Hijira 1446, wato ɗaya miladiya shekara ta 2025. Kamar yadda aka saba, yau rana ce ta karatun littafin Alkaba'ir ta Imamu Zahabi, wanda a yau muka dawo don ci gaba da wannan karatu cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai kafin mu je zuwa ga karatu, wasu lokuta mukan jinkirta jawabi zuwa ƙarshen karatu, wasu lokuta kuma mukan fara da wasu jawabai gwargwadon muhimmancinsu. So akwai saƙonni da ne ta samu daga mutane daban-daban da kiraye-kirayen waya ma, duk da kasanto wasu lokuta in wasu abubuwa sun faru, so idan wasu malamai sun yi magana, musamman waɗanda suke sama da mu a ilimi, in suka yi magana to babu buƙatar dole sai an ji namu. So amma idan kuma ta kai ga mahimmancin buƙatuwar ɗin mu mu ce wani abu, ba don kuma ba sai don ƙara fito da wasu abubuwa fili ko maslahar yin magana, domin duk abin da za ka faɗa ya zama akwai mura'atul masalih wal mafasid. Wasu lokuta yin magana ta fi ma'ana, wani lokaci kuma shirin ya fi amfani. To inda ya kamata kai shirin, inda ya kamata kai shiru yake da amfani, kai shiru. Inda ya kamata kuma magananka zai fi zama amfani, kai magana. Ina ji kwana biyu na ana ta cece kuce dangane da matsalar wani taro da za a yi a nan cikin garin Abuja, Quran Festival ko Quran Festival, wanda taron malamai na gamayyar Najeriya, kama Izala, Dariƙa da sauran al'ummomi dai wanda suke musulmi a wannan ƙasa. So mutane sun ta turo mu da sako, menene fahimta ta koya ba a ji na ce komai ba game da wannan mas'ala. To gaskiya a da na zaɓi yin shiru din ne. So daga baya kuma wasu dalilai da kuma cece kuce da na ga yana yawa a social media, sai kuma na ga ya tilastu in fito in ce wani abu, ko ba haka ba? So shi wannan taro da za a yi ya samo cece kucen, ya samo asali ne dangane da jawabin da wani ɗan social media wanda yake zaune a ƙasar China, da yake ya shahara wajen bayyana almundahana da zalunci da wasu 'yan siyasa ko jagorori ke a wannan ƙasa, wanda ake cewa Ɗan Bello ko? So ɗan Bello ya fito da wasu jawabai wanda yake da alaka da wani taro da za a Abuja, cewa wannan taro an tsara ta ne domin a taimaka wa shugaban ƙasa mai ci a yanzu wajen samun daman tazarce. Wannan dai ba shi ba ne muhimmin abin da ni nake dubawa. Ni ba raddi zan yi komai da martani zuwa ga kowa ba. Na farko dai nasiha zan yi da jan hankali. Malamai, shugabanni ɓangare biyu ne, wanda kuma su ne Allah subhanahu wata'ala ya danka amanar al'umma a hannunsu. Daga shugabanni sai malamai. Yasa in ka kalli cikin Suratul Ahzab, zaka ji Allah subhanahu wata'ala yana hazzarawa game da wanda wasu mutanen da aka kai su wuta. Zaka ji dalilin da yasa suka je wuta, sun faɗa cewa sun yi biyayya ne wa malamansu da shugabanninsu akan abin da Allah baya so. Shi yasa suka ce, Allah ya ce: "Yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula wa qalu inna ata'ana sadatana wa kubura'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal'anhum la'nan kabira." Kaga anan sun maganan cewa waɗanda suka sa suka je wuta, daga ciki akwai shugabanni, akwai kuma wa malamai. Saboda haka Allah ya danka wannan amana a hannun malamai da kuma shugabanni. To duk inda kuma kaga abubuwa sun tafi daidai, to wannan yana da alaka da gyaruwan shugabanni da malamai. Duk lokacin da kuma kaga abubuwa sun lalace, sun rincabe, to yana da alaka da lalacewan malamai da kuma wa shugabannin. Hasali shugabannin ma suna lalacewa ne gwargwadon lalacewan da malamai suka yi. Sannan shugabannin suna daidaituwa ne gwargwadon daidaitan da wa Su ma malaman suka yi. Don namu ya cewa tushen gyaruwan shugabanni yana da alaka da gyaruwan malamai, ko ba haka ba? So idan ka ɗauki shi wannan Quran Festival ɗin da za ka je ka duba, masu turanci sun turance shi, sun gama kuma fito da jawabi, sun ce wannan yana da alaka da wani abu ne wanda yake taro ne na biki, wanda kuma wani abin kuma idan haka ne, to kaga a tsarin addini wannan biɗa ce. Abin da nake so in faɗa shine, mu muna yin izala ne saboda addini, ba muna yin addini ba ne saboda izala. Wanda ita ce ka'ida. Da haka inda izala ta dace to muna binta, inda ta dace, inda ta kauce to za mu sauka. Wannan ita ce kawai ka'ida. Izala suna ƙoƙari, shugabanninta suna ƙoƙari, suna daga cikin jagorori wanda duk Najeriya ba wanda suka tsaya game da kafa addini da yada ta kamar wannan ƙungiya mai albarka. Haka muna fatan wannan tafarki da suke kai na yada da'awan, Allah ya sa su dore a kanta. Biɗa sunanta biɗa ko da dan izala ne ke yin ta. Sunna sunanta sunna ko da dan biɗa ne ke yin ta. Saboda haka wannan ita ce ka'idar mu. Wannan shine muka gino a kai, kuma a kanta muke fata mu mutu. Haka baya nufin cewa dan kana dan izala kai biɗa to shikenan kawai biɗa ka ta zama sunna. Shi kuma wancan dan dariƙa dan yayi sunna, tunda shi ana ce mai dan biɗa, kuma sunnarsa ta zama biɗa. A biɗa duk abin da yake mai kyau mai kyau ne har duniya ta tashi, ko da mutane ba sa son sa. Duk abin da yake mara kyau mara kyau ne har duniya ta tashi, ko da mutane suna son sa. Saboda ni ba yau na sha faɗa ba cewa hatta mu 'yan izala akwai bidiyoyi da yawa da muke yi, wanda kamar yadda aka kafa ƙungiyar akan cewa kafa sunna ne da kuma yaƙarwa biɗa ko, to ya kamata a yaƙi biɗa na cikin gida da kuma na wajen gida. Wannan shi zai tabbatar da cewa ana kan tafarki ne ta annabi, kuma saboda Allah da annabi ake yi. Sheikh Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, yadda suka kafa izala, a izalar da muka santa, Malam Abubakar Gumi ba su kafa izala kun so sun yi da'awarta akan yi wa 'yan siyasa hidima ba, sun yi ta ne akan yi wa addini hidima. Amma yau an samu an waye gari za a ga wasu daga cikinmu suna kafarsu takan zame, ya zama na cewa suna amfani da wannan dama su hidimta wa wasu 'yan siyasa azzalumai, ba wai ƙoƙarin tabbatar da adalci da kuma addinin ba. To kaga fa Ubangiji ta'ala ya riga ya gama mana kashedi kan cewa in har muka kauce to fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Da ai ba izalar bace ba, ita kuma ke fada a jihar Najeriya ba, amma daga baya Allah ya ji kawo jarabawa, ya kuma ba ta dama ta fi kowa kusa da gwamnati yanzu. Kaga wannan babban jarabawa ce, wanda a da kuma ba haka ba ne, wanda ya kamata su gode wa Allah kuma su tsaya ka'in da na'in gaskiyarsu ta sa Allah ya ɗaukaka su akan waɗanda da su suka ɓoye gaskiya. To yanzu su ma idan sun ɓoye gaskiyan, ba abin mamaki ba ne Allah ya aje su ya ɗauko su. Haka mu kiran da muke yi shine, ni bana daga cikin mutanen da ni ka gana na har musabaka da ake yi ta alkur'ani wanda ake, ni kwata-kwata bana cikin wayanda suke ganin ra'ayinsa, sai dai in abin da ya shafi musabaka ce ta yara. Amma irin wanda ake nan kwata-kwata bana cikin wanda suke, bare ma a ce wani Qur'an festival da za a yi shi a Najeriya. Wai wani ma na cewa yake wai wata kaso ne gwamnati take bayarwa, tana ba wasu, su ma yan Qur'anin wai ba a manta da su ba. Shine su ma yanzu aka zo ana so a dan rabo su, su ma a riƙa ba su wani abu a gwamnati. In za a haka ai ba sai an yi biki ba. In dai gwamnatin tana shirin taimakawa mahaddata Qur'ani, ta san gidan kowa kuma ta san kowa. Da haka yadda gaske ne a taimaka masu kawai, ba sai an yi wani taro. To haka ni anan kuma abin da nake magana shine, shi ɗan Bello da na ga wasu suna yi masa martani, shi fa gaskiya in ya fito ko a bakin waye karbanta ake, ko ba haka ba? Yawwa, ita gaskiya ko a bakin shedan ne ana karbanta. A sanda yake tona asirin wasu 'yan siyasa, ai ba ku ce komai ba, murna ma kuka dinga yi ko? Yan sai da abin ya zo kanku za ku ce bai yi daidai ba, ko kuma yanci abin da kyau. Menene yasa a lokacin da yake tona wasu gwamnoni asiri a Najeriya duk tafi kuka yi ta yi?
Yanzu abin da ya iso kan ƙungiya ko na abu makamancin wannan, in gaskiya ya faɗa, ku ƙyale shi mana da halinsa, ku gyara akan abin da ya faɗa na gaskiya, ku gyara. Wannan ita ce magana. Haka wasu na ga suna ta martane martane da maganganun banza wanda ba su dace ba, ba su dace ba irin wa'annan maganganun game da cewa a'a, sharri yayi ko wani abu makamancin wannan. Ni ban ce abin da ya faɗa gaskiya ne 100% ba, amma mu dai abin da muke faɗa, sunan wannan abin biɗa, ko da Ahlus sunna ne suka yi ta. Wannan kuma ita ce ra'ayinmu. An bayyana abin da kyau? Haka in gaskiya abin da ya faɗa gaskiya ne, to sai a gyara. Amma batun maganan ka ce a'a, munafiki ne ko kaza ne ko kaza ne, ban gaya muku gaskiya, da duk wanda suke fitowa suke martani da sunan addini, wallahi tallahi ni wasunsu daga cikinsu, ni dan bellan ma ya fi mun su da sunan addini. To tunda gwamnati yana iya fitowa ya faɗi gaskiya, su ko zuwa suke wajen 'yan siyasa su ba su kuɗi kuma su yi musu aiki su danne gaskiya. To ba gwamnati ba, ai malintanka ba annabta ba ce. Malintanka tana zama malinta ne idan ta ginu akan bin Allah da manzansa. Idan bata ginu akan bin Allah da manzansa ba, jakin gidanka ya fi ka daraja a wajen Allah. Tunda Allah da kansa ya ce masaluhum kamasalil himari yahmilu asfara. Idan malamai ba su san yadda za su yi mu'amala da 'yan siyasa ba, ya kamata su koya. Ko dai ku fito ku yi siyasan da gaske, ku fito a zaɓe ku, ku daina bin bayan 'yan siyasa kuna siyasantar da addini, ko kuma ku yi mu'amala da su ta gaskiya, ku gaya musu gaskiyar da ya kamata su sauke da haƙƙin da ya kamata su sauke na al'ummarsu. Wannan ita ce mu'amala ta amana, ba mu'amala ta cewa ni ka bani kuɗi in maka aiki ba. Wannan ba ita ce mu'amalar da aka ce ka yi ba, ba kuma ita Malam Abubakar Gumi ba. In kuma ita ta iya yi, ka fito ka gaya mana. Mai Shagari ya faɗa, ya ce in na ga Malam Abubakar Gumi ya kamo hanyar ofis ɗina, gabana bugawa yake, saboda na san idan ya zo gaskiya zai faɗa man zuriya. To malamai yanzu haka suke? In ba daidai ku daga cikinsu da za ka ware, ai ba za ka yi kuɗin goro gaba ɗaya ba, ko ba haka ba? Yanzu ga duk a cikin masu hayaniya na akwai wanda farashinsa a wajen ɗan siyasa bai wuce naira 300,000 ba, wallahi. To yanzu wannan shi zai gaya ma gaskiya, wanda farashinsa bai wuce 300,000 ba, farashin wani bai wuce 200,000 ba, farashin wani ya yi geji a cikinsa a bashi miliyan 1. Yanzu wannan shi ne zai zama ƙa'id, jagora na al'umma, kuma mazaunin kujeran manzan Allah, ya gaya wa al'umma gaskiya. Da haka wani yake cewa wa hal afsada ad-din illa al-muluk wa ulama usu'i wa ruhbanuha. Suwa suka lalata addini in ba masu mulki ba da miyagun malamai da kuma masu bautan Allah da jahilci? Saka mu abin da muka yi imani da shi shine, kamar yadda muke fada shine, ba laifi idan an samu shugaba ya yi abin da ya dace ko na gaskiya, mu fito mu goyi bayan shi, mu faɗa alkhairinsa, ko da kuwa bai taɓa ba mu ko sisi ba. Amma ba batun maganar mu zo ba ne saboda yin an ba mu kuɗi mu ɗauka ga mu tallata ka. Yanzu kowane ɗan siyasa, abin da zai baka haushi a yau, wasu malaman su ne aka naɗa wa aikin idan an zagi wasu 'yan siyasa su fito su ba su kariya. Yanzu malamin in yi wannan bai faɗi ba. In an ci mutuncin wasu 'yan siyasa wanda ba annabawa ba ne, su fito su ba su wa kariya, wanda kowane ɗan siyasa yana da mai magana da yawunsa. Ba aikinka ba ne wannan a matsayinka na mai addini, ba aikinka ba ne. To yana da matuƙar muhimmanci wala mu ja hankalin juna, wannan abin yana damun mu. Sannan malamai, kuna da mutunci a wannan ƙasar. Idan kun sariyar da mutuncinku, to fa idan har tsoho bai ji kunyan hawa jaki ba, to wallahi jaki ba zai ji kunyan narka shi da ƙasa ba. Da haka idan kun ga mutane na zagin ku, suna cin mutuncin ku a matsayin ku na malama addini, to kar ku yi zaton cewa suna yin haka ne dan ƙashin kansu. Ku kuka buɗe ƙofar da zai sa a dinga ci muku mutunci. Kun bayanci abin da kyau? Saboda haka alaƙar mu da wayannan shugabannin shine mu gaya musu gaskiya. Ba alaƙar su mu da su ba ne mu zo mai musu fadanci su siya mana motoci ko su gina mana gida. Alaƙar mu da su shine ya za a yi duk al'umma su tsira, su sauke kuma amana ta wannan al'ummar da Allah ya dora musu.
Yanzu ban ta maganar taron Qur'ani da ake za a zo a yi. Malam, inda a ce, subhanallah, ya aka yi ne? To mu jira ku ne malam. An gama? Idan da a ce taro ne za a yi na cewa mu taho mu buɗe wannan alkur'anin maga mai Allah ya ce na abin da ya shafi harkokin shugabanni mai aiki da aya, wannan taron ya yi ko bai ba? Ko yaya za a yi buɗe wannan alkur'an a matsayin mu na musulmi mu ga mun yi promoting nashi, da ya kamata mu samu cikakken natsuwa. Ya aka yi ne? To mu jira mana, ko kuwa ko kuma a gane caji ne da wuri ne wai a gane yayi ƙasa kuma fara karatu ya ta yankewa ba da kusa mana stop ba. To wannan ƙaran fa. To mu ci gaba? Mu ci gaba? To taron Kur'ani, Kur'ani ya yi umarni da adalci. Ya kamata da sai a zo a karanta Kur'anin a nuna wa shugabannin nan ga inda ya kamata su yi wa talakawansu adalci, da inda ya kamata su tausaya wa talakawansu. Wannan ita ce haƙiƙanin abin da ya shafi haƙƙi nawa Alkur'ani mai girma. Malam, wannan abin. Malam, ku kashe abin nan kai kona mana abubuwa. A gani?
A socket a gurin mazaunin abin da ke.
To, ya baya? So, har gwamma a yi taro wa'innan shugabannin game da cewa su tausaya wa al'ummarsu, don Kur'ani ya yi umarni da tausayin talakawa. Ya yi umarni da wanzar da adalci a sadda za ka yi jagoranci. Amma da dama wasu sun karɓi wannan abin hannu biyu saboda maƙudan kuɗaɗen da za a raba. Wanda in dai gwamnati da gaske take yi, to ya kamata wayannan kuɗaɗe an san ta inda talaka ke jin raɗaɗin, a cire mishi takaicin wannan raɗaɗin, ya fi a tara mahaddata 60,000. Ko ba haka ba? Misali, akan faɗi magana cewa Allah yana taimakon daula kafira in ta tsaye da adalci, kuma Allah yana karya daula ta musulmi in ta tsaye da zalunci. Yanzu ku kalli shugaban ƙasan Amerika. Ina so ba ku misali guda biyu ne. Na fara da magana cewa malamai ya kamata su san matsayinsu ko su kuma san su wane ne su kuma su riƙe girmansu. Shi ɗan siyasa ma yana mutunta ka ne in ka riƙe girmanka. Amma daga ran da ka cire rigan malinta ka zama irinsa, ka zama mai magana da yawunsa, ka zama kawai mai bashi kariya a inda ya daidai da inda bai ba daidai ba, to daga wannan lokacin shi kanshi a wajensa ka ya zube. Kuma na rantse maka da Allah, in kuka tafi dariya suke muku. Wasu abin in sun fara a ƙasa sai a kirawa ne, a kirawa ne, sai a ce kai magana, ka ce kaza, ka ce kaza, ku faɗi kaza, ku faɗi kaza. Dan siyasa zai baka umarni, kai malami ya ce kai kaza, kai kaza, kuma ka fito ka yin, ka kare abubuwan da ƙarya ne da Qur'ani da Sunna. Me zai sa ɗin ku ba za ku fito siyasar domin ku tabbatar da ku kun yi adalcin ba? Kamar yadda muka faɗa, idan siyasar za a da gaske to a shige ta da gaske, ko ba haka ba? Domin da wannan mulkin ne da shi kaɗai ne ake iya canza abin da yake ba daidai ba.
Amma idan har za mu ci gaba da tafiya irin wannan tsarin, idan Najeriya za ta yi shekara 1000 ne nan gaba, na rantse da Allah sai dai a ci gaba da shiga bala'i, ba za a fita ba. Inda a wannan tsarin za mu tafi, ta yadda kowa kansa ya sani, a'a, nawa za ka bani, kowa yana da farashi da za a iya siyansa. Ka siyar da addininka, ka siyar da al'ummarka. Sannan in matsala ta faru, ka zo ka sake yin lakca ka ce zunuban mutane suka ja musu. Yanzu kai baban zunubin naka bai fi nasu ba. Shi yasa muke cewa ma'abota addini, ba batun maganan bin bayan 'yan siyasa ba, su yi ƙoƙari su ma su shiga siyasar a dama da su ta fuskan su ma su fito a zaɓe su. Shikenan, wannan shi ya fi mana sauƙi fiye da ka zubar da mutuncinka kana wani ɗan siyasa aiki. Yanzu ba Fantami yanzu yana ƙoƙarin fitowa gwamnan Gombe ba? Wannan bai fi mana ba? Ire-iren su in sun fito, abubuwa nawa za su canza wanda yake ba daidai ba din? Abubuwa nawa za su kawo na ci gaba? To irin wannan siyasa muke buƙata, ba irin wancan siyasar ba, ta yadda za ka samu wani fasiki ne ma, amma yanzu ka zama ɗan amshin shatansa, kana malamin addini. Yanzu ire-iren su Fantami, yanzu abin da zai iya gyarawa in ya zama gwamnan Gombe a cikin shekara ɗaya, a shekaru da yin da yawa na wa'azi, ba zai iya gyara shi ba, ba zai gyara shi ba. Amma iko na mulki yanzu idan ya samu, zai ce baya son kaza kuma dole a bari, kuma zai ce yana son kaza kuma dole a yi. Yanzu ba za mu yi encouraging malamai ba da ma'abota addini su yi irin wannan siyasar ba? Yaka ni ban ga laifin ma da nake ji wasu na cewa malamai kasa shiga siyasa ba, ashe abin da suke nufi irin wancan kazamiyar siyasa suke nufi. Amma batun magana mutum ya zamanto jagora, to yana iya canza abin da in kai shekara 20 kana wa'azi ba zai canza ba, amma wallahi in ka zo within 2 weeks kana shugaba, za ka canza shi. Yanzu ba za mu buƙaci wannan tsarin a Najeriya ba? Bai kamata tunaninmu ya canza ba yanzu, cewa muna tura fasikai su kasa tausayin al'umma, su kasa yin abin da ya dace, sannan daga ƙarshe kuma su dulmiyar da ku, ku zama yan anshin shatansu. Yanzu good example da zan baka dangane da ƙarfin iko na mulki, ka kalli yanzu Donald Trump. Zaɓensa da aka yi ba ƙaramin darasi ya ba wa duniya ba. Da farko yanzu ka duba ƙasar Amerika, shekara da shekaru doka shine ta baka daman mace ta auri mace ‘yar uwarta, namiji ya auruwa namiji dan uwansa, shine gay marriage. Wannan LGBT din suna promoting ɗinta gaba ɗaya America. Amma shi wannan shugaban da ya hau, Donald Trump, yana against ɗinsa. Shi yasa farkon speech ɗin shi yana hawa sai ce daga yau wannan abin ya zo ƙarshe. Yanzu ya aka iya canzawa? Ya samu wa? To don ku fahimci ba yadda za a ku canza duk wani abin da kuke so sai ran da the right people ɗin da kuke da su cikin al'umma suka zama jagorori. Amma irin wannan ƙazamiyar siyasa za mu yi ta yi, mu yi ta zaɓo mutanen da ba manufar al'umma ba da ƙasarsu, haka za mu yi ta zama yin aikin shatansu, sai ta siye mu da kuɗaɗe, muna wulaƙanta addininmu da al'ummarmu. Yanzu wannan example ne nake gaya muku. Yanzu wannan abin yanzu haramun ne a America. Akwai yanzu wanda suka bar ƙasar yanzu haka suka fara hijira suna gudu. Duk wani wanda yake cikin ƙungiyar LGBT yanzu ya fara gudu yana barin America. Sannan daɗin ƙara ya ce duk likitocin da ke kula da lafiyarsu ya dakatar da su. Me yasa a da bai iya ba, me yasa a yanzu ya iya? Ƙarfin iko na mulki. Dama Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Dama Allah yana gadar da ƙasan ne, annal wa katabna fi zaburi min ba'di zikri, Allah ya ce annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Wannan ƙasa za mu gadar da ita zuwa ga mutan ƙwarai. Allah bai yi duniya don fasikai su jagoranci ba, Allah ya yi ta ne don mutanen kirki su gyara ta. To mu irin wannan da muke so kenan a Najeriya. To amma yanzu a waye gari ba mu da wani sha'ani, ba wani tsari. Kullun aikin mu shine ya za a yi wane ya ba mu kuɗi mu yi kaza, ya za a yi wane ya ba mu kuɗi mu yi kaza. Sannan yau dago. To saboda haka kaga a wannan matakin muke jan hankalin malamai, shugabannin mu, jagororin mu, su yi takatsantsan da 'yan siyasa.
Musamman gurɓatattun cikinsu. Saboda yanzu mun fahimci cewa da dama daga cikin 'yan siyasa babban burinsa shine ƙarasar da zubar da mutuncin malamai a wannan ƙasa, kuma malaman sun kasa ganewa. Wa ya sanar da kai cewa wannan abin ma sun ga dama su suka tsara kayansu a nan can, kuma sun tsara yadda za a fitar da labarin duk mutuncin ku ya zube? Za su yi haka ko ba za su yi ba? Ba makirai ba ne? Sai ce ku zo mu tsara, amma za mu tsara duk mutuncin su ya zube. Saboda shi ɗan siyasa daga cikin sharrinsa abin da zai gaya maka yanzu daban, ko abin da zai tattauna da mutane an jima daban. Kuma yanzu ba a lokacin da ya kamata magana haka ba. Me yasa duk mu'amala da za mu yi da mutanen nan ba za mu yi mu'amala da su na batun maganan ya za a yi su gyara addini da al'umma ba? Yanzu ka duba halin da ake ciki a ƙasar nan, kwata-kwata ko hanya ma ba a kama nan samun sauƙi ba. Donald Trump na ƙasar Amerika yana hawa ya nemi hukumar ƙasar ta man fetur cewa ta rage kuɗin man fetur. Yana daga cikin mataki na gaba da ya ɗauka. Ta rage me? Mu kuma nan wajen ana hawa aka ce a ƙara. Yanzu wancan kafiri ne, wannan kuma menene? Musulmi ne. Shi fa Allah ba ruwan shi da musuluncin kan baka ban tsaransa. Wanda ma ba musulmin ba, wallahi in ya ba adalci da Allah yake so, sai ba wanda sai Allah ya bashi kariya fiye da yake tunani. To a wannan matakin muke cewa muna jan hankalin mutane gaba ɗaya su ji tsoron Allah. Allah ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim, sai Allah ya ce me? Wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce za mu tambayi malaman da muka tura da manzanni zuwa ga al'umma, za mu tambaye su sun sauke amana ko ba su sauke ba. Sannan za mu tambayi al'ummar da aka turo musu masu wa'azin, shin saƙo ya zo musu ko bai zo ba? Da aka dama gatan talakan Najeriya yanzu ƙwaya ɗaya ne, su ne malaman addini. Su kaɗai ke iya yaƙi da zalunci ko su ƙwato musu haƙƙi daga azzalumai. Yaya yayi ya tsaya? Talaka dama a Najeriya gatansa su ne wa malaman addini. Gatansa shine su ne malaman addini. To yau idan aka waye gari malaman addinin su ma sun narke, to talaka kuma gawa aka bar shi? Bai da kowa kenan yanzu a Najeriya. Dama shugabannin suna tsoron zalunci ne saboda malaman za su ce musu kar ku yi zalunci, kuma idan kun yi ba mu ba ku, kuma in kun yi za ku fada zaɓe. Sai kuma shugaban ya zo ya tattaro ka, sai ya zo ya ce ga wannan ka riƙe. Ni wallahi har kullum addu'a nake, duk wani mai mulkin da zai siye ni ko ya bani kuɗi saboda ya danne haƙƙin addini na al'umma na, Allah ka sa in na yi gabas shi yayi yamma, kar Allah ma ya hada mu. Ni addu'a na kenan, bare in jarabtu da shi. Amma yau za ka ga mutane an waye gari aikinsu shine kawai su zauna ba su da aiki sai bayan siyasa, da inda yake munasaba da inda ba munasaba ba. Ni yanzu a tsari na shine duk wanda ka ji nake maganarsa ba ni da alaka da shi, ba ni da alaka da shi. Da haka in kayi abin kirki zan faɗa kayi, kuma ban yi da niyan ka neme ni ba. Da haka duk wanda ka ji ina mu'amala da shi, na rantsi da Allah ba ni na neme shi ba, shi ya neme ni. Kuma duk abin da na faɗa a kansa, sawa'u ko ya taɓa bani ko bai taɓa bani ba, zan faɗi gaskiyar a kansa. Idan ma ya bani ya saba, zan faɗi gaskiyar a kansa. In bai bani ba, in yayi kyautata, zan faɗi gaskiya a kansa. Wannan ita ce adalci. Akwai da dama 'yan siyasa wanda suke ƙoƙarin yin abubuwan alkhairi a ƙasar nan wanda an san su, amma saboda ba sa ba da kuɗi ba ka ji ana maganar su. Yanzu kalla a nan muka zauna muka yi magana game da wani sanata a Bauchi, Dr. da Sanata Aliyu Gusau. Wani bajinta da ya yi, kai duk Najeriya ban ji malamin da ya magana a kansa ba da Tamasi Isa Yalwa ba. Ni dai ban ji ba. Bajintan da ya yi a majalisa don kwato wa al'umma 'yancinsu da addininsu, ba ka je na magana a kansa? Tunda bai raba kuɗi ba, ba za a yi magana ba. Amma kaga da ya raba kuɗi to magana ya gare. Kaga yanzu mutane addini ne a gaban su ba shi ba ne magana, ya me za a ba su? Haka ma kamata mu dawo hankalin mu.
Da haka Najeriya ba za ta gyara ba sai malaman cikinta sun dawo sun daina son rai, sun daina kwaɗayi. Sai shugabannin sun dawo sun ji tsoron Allah, su yi tunanin ina makomar ƙasa take. Wallahi sannan za a samu zaman lafiya. To saboda haka a wannan matakin nake cewa a ji tsoron Allah. Shugabanninmu, kuna kuskure ba ba ku yi ba. Kuma Allah ba mu muku alƙawarin za mu muku biyayya akan komai ba. Domin Annabi da kansa ne ya ce inna ta'atu fil ma'ruf, la ta'ata, la ta'ata menene? Babu biyayya ga abin halitta don sabawa mahalicci. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Babu biyayya ga dukkanin abin halitta don sabawa mahalicci. To haka a nan wannan fahimtar mu shine mu wannan fagen ba za mu biyayya ba. To haka wannan mu bai mana ba. Kuma ya kamata a sake nazari game da makoman ƙasar nan take. Ta aka mu ba mu ga wani abin da za a yaudare mu da shi ba da sunan me wani Quran festival. An ce an yi maganar tax reform, shugaban ƙasa ba yadda ba a yi da shi ba, ya sa kafa ya shure, ya ce sai ya yi. Batun maganar tallafin man fetur, ba yadda ba a yi da shi ba. Wannan abin ba abin da bai taba ba a ƙasar nan, ba abin da bai rusa ba, duka ya sa kafa ya rushe. Batun maganar ma minimum wage da ƙarin albashin ma har yanzu akwai matsala. Shi ma har yanzu babu tabbas akan abubuwan da ke tafiya. Ƙasar tana tafiya inda za ta nutse. Shi ne sannan za a zuwa yaudare mu da wani duk wani abin da za ka yi mana. Yau malam, in mun zo mun karanta Kur'anin, daga baya muka je muna jin yunwa, ina labari yake? Kur'anin ma ba ma karantawa ne sai an zo mata taro a kai. Muna karanta kayan mu. Yanzu ba wannan talakan Najeriya ke buƙata ba, ba shi ba ne. Abinda talakan Najeriya ke buƙata, ka tausaya masa, ka sauƙaƙa masa, kar ka bashi ko sisi, amma rayuwa ta yi sauƙi a ƙasa. In ma sata za ka yi ta yi, ka je ka yi ta yi, bai damu wallahi. Allah bai damu ba. Daga ƙarshe kuma magana da zan yi shine Najeriya ya kamata ta ɗauki darasi daga abin da ke faru, darasi kan jarabawa da ya same su, sannan darasi kan yadda suke tafiya da tsarin mulkinsu, tunda demokuraɗiyya ake a Najeriya, democracy ne, amma tare da haka suna iya amfani da demokuraɗiyya su yaƙi abin da zai zama ba daidai ba a ƙasa. Domin daidai lokacin da su suke yaƙen wannan abin, a daidai lokacin da a Najeriya za ka ga mutane suna da 'yancin su abin da suka ga dama na sabon Allah, kuma gwamnati ta sa musu ido. Yau idan ka ce wayewa, ina ka samu wayewa ta ka ƙarshe ka ce Amerika. Ba ita ce ake ganin ƙarshen wayewa ba? To ita ma da kanta ta yaƙi wannan shiriritan. Amma a Najeriya za ka ga mutum ya ce ya mai da kanshi namiji ko ya mai da kanshi mace, amma a gwamnatin Najeriya ba wani mataki da take ɗaukawa a kansa, tare da cewa ƙasa ce ta musulunci. Both addinin Christianity da musulunci bai yarda da wannan ba. Amma a Najeriya za ka zo ka ga mutane a arewacinmu suna bidiyo suna nuna cewa su 'yan luwadi ne, suna nuna cewa su 'yan maɗigo ne. Amma tare da wannan is illegal a gwamnatin Najeriya, amma baka jin matakin da ake ɗauka awa a kansu. Amma yau ga cibiyar da ake abubuwan, yau sun ɗauki mataki a kan karan kansu ƙasar. Yanzu mu da muke musulunci ba za mu ɗauki mataki a garuruwanmu ba don yaƙan fasadi da barna, ko da ta siyasa ne? Yaushe Allah zai ba mu mu zauna lafiya idan akwai 'yan iska, azzalumai, maƙaryata, maha'inta a cikinmu? Yanzu ka duba wani bala'i arewacin Najeriya, wani ne da ya bayyana a social media. A wasu suna cewa ɗan Sokoto ne, wasu suna cewa a'a ɗan Kano ne, kuma kowa na ganin sa. Iya ƙoƙarin da na ga dai an yi shine gwamnatin tace fina-finai ta jihar Kano ta ce ta dakatar da shi da waƙoƙinsa. Wai har cewa shi aka yanzu abin da kake baka san manzo Allah ya hana ba, ya ce kai da Allah kaka kama magana wani manzo Allah. Abin da ya ce ba ka mai magana manzo Allah harkar sana'arsa. Wannan jiya nake jin duk abubuwan tattauna da aka yi da shi ta live. Kai tsaye yake faɗa, yake cewa shi fa mutanen arewa ba su waye ba, da aka ku ta zama da talaucin ku saboda ku waye ba. Shi a tunaninsa wayewa shine rungumar mata da yake yi.
Wato wani tsari ya zo da shi ta rungumar mata yana waƙa, wanda a arewacin Najeriya wannan illegal ne. Ya saba addini, ya saba al'adarmu. Amma shi yanzu ya zo da shi arewacin Najeriya, sarakunan muna kallo, gwamnonin muna kallo, kowa na kallo, duka an zura masa ido. Iyakan ƙoƙari kawai a ce wai hukumar fina-finai ta zakatar da shi. Yanzu in yana da right ya yi irin wannan, ya tafi can inda ake yi, amma ba a yankinmu ba. Ko kuwa? Saboda su in al'adar su ta yarda da haka, mu al'adar bai yarda da haka ba. Ka cire ma batun maganar addini. To irin wayannan mutanen su kadai sai su zama sifa a cikin gari. Idan ba a tsame su ba, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, Nana Aisha ta ce wa manzo Allah, shin za a hallaka mu alhali akwai mutanen ƙwarai a cikin mu? Manzo Allah ya ce na'am idza kathura al-khabath. Idan zunubi ya yawa da mutanen banza sun yawa a cikin ku, to ku jira abin da zai biyo baya. To ya za a yi mutum ɗaya ya ja mana bala'in da za ta gagare mu? Shi kadai yana faɗin magana, ana ce mashi magana, ka faɗa wa annabi mummunan magana, ka ce kar a kama maganar manzo Allah harka sana'a. Kai fa Najeriya ƙasar manzo Allah ce. Arewacin Najeriya masoya manzo Allah suka cika ta. Haka yanzu zaka yi iskancin ka ba arewacin Najeriya. In ba ka ba za ka ga ƙarshen ka. To haka muna kira zuwa ga gwamnati game da wannan fasikin da ya zo mana da wai yana cewa in kana so ka samu kuɗi ga harka da za ka yi. Ya ce in baka rungumar mata baya da za ka samu kuɗi, kana fara akwai shi kenan za a ɗauki nauyin ka ƙasar waje. Yanzu yana ba wa 'yan arewa da liket. Yanzu shi kwangilar da ya ɗauko kenan shine rusa mana addininmu da tarbiyyarmu. Ire-iren su suna na a social media. Amma da yake azzaluman 'yan siyasa, mutanen da babu ruhin Islam a tare da su, wasu ma kariya suke ba su. Ko ba haka ba ne? Shi yasa muke ce muku ma abota addini ku shiga siyasa, ku shiga ku zama gwamnoni, ku zama 'yan majalisa. Ga Pantami a Gombe kuma ba abin da zai hana ban mai kamfen ba. Haka wanda ya zama dole kawai. Wanda namu ne kuma dan uwanmu ne, malamin addinin musulunci ne, kuma a bar malamai su kama lunayin nasu. To ai ya kama ma ko ba a gani ba? Da ya ministan ba a gani ba? Yanzu da ya sauka ba kowa na cin uban shi. Kudin datan ka ai ka gane karatu yanzu ai ko? Amma a sadda yanzu kai da a ce Pantami ne ke kan ministan na aka ƙara kuɗin kira da data, ai na ga ƙasar nan sai ya kusa fashewa da zage-zage. Amma yanzu ba shiru kake ji ba? Wa ka ji an zaga? Wa ka ji an kyara? Shi har ya gama ya ƙi yadda a ƙara kuɗin kira, ana ta mita ya ƙara kuɗin kira da data, ya ce wallahi sai dai in ya sauka. Amma ba zai taɓa yadda a ƙunta sadda yawan na abin mutane gani suke to me wani abin kirki a wajen. Amma yanzu ka gane abin kirkin ai. Yanzu me yasa kake kuka? Me yasa kake cewa an zalunce ka? Amma a sadda yake kai ya muku ƙoƙarin ai ba ku gani ba. Da yake mu Najeriya ka san gidan munafinci ne, duk mutumin ƙwarai in zai abin ƙwarai ko sai an zage shi. Mun fi son na banza, sai yasa Allah ke turo yan banza. An fi son na banza. Yanzu wani ka tambaye shi me sunan wanda yake ministan sadarwa bai sani ba. Bai sani ba. Bai san shi ba, to ka gani? Amma a Najeriya kowa ya san Pantami. Pantami fa shi ne ministan sadarwa, amma da an kashe mutane a Sokoto, Pantami ka gani. An ɗauke wuta, Pantami ka gani. Shinkafa ya ƙaru, Pantami shi kaɗai ne yanzu kawai an ba kyala Buhari. Ya Allah ba zai jarabce mu ba. Hatta ƙara kuɗin man nan ni da Pantami yake gaya mu. Ni da shi yake gaya ma ofis ɗinsa. Ya ce ba mitan da West Bank ba ta yi ba, World Bank kai. Game da ya je ya lallaba Buhari a cire tallafin man fetur na, ya ce wallahi shi ba zai iya ba. Saboda an ga shi ne na kusa da Buhari, ya za a yi, ya za a yi, shi ne ya ce wallahi shi ba zai iya ba. Ba yadda ba su yi ba. To amma kaga mutane ba su da aiki a lokacin sai zagin shi. Dama in ba ku gode wa ni'imar Allah ba, za ku gode wa azabarsa. Za ku gode wa azabarsa. Gashi yanzu Allah ya kawo muku shi a Gombe a kyauta, wanda na rantse da Allah gashi Turai ne ke neman shi saboda amfaninsa. Inda da dama ma ɗauke shi za su yi daga Najeriya su kai shi ƙasar waje. Amma mu nan Najeriya ba san balo na shi ba. Ko ba haka ba ne? Manyan likitocinmu ba barin ƙasar suke su tafi can ba, su zama asset a can, ga ƙasar su tana buƙatar su saboda halayen. To yanzu gashi Allah ya ba su kyauta a Gombe ba ko sisi.
Amma yanzu wasu yan gwamnati suna cewa mu ba za mu zaɓe shi ba. To kar ku zaɓe shi, Allah ne ke bayarwa. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa in Allah ya bashi ka ƙwace mu gani. Tunda ku ba kwa kishin kanku, ba kwa kishin addinin ku. Kun fi so mutanen banza su dinga jagorancin ku, su tauye addinin ku, su tauye ku. Ku bar shi ma da ko shekara ya huɗu huɗu yayi ko ga kama ludayinsa. A mu ba mu buƙata. Allah ya kiyaye, Allah ya zaunar da mu lafiya. Ina ji wayannan shine sakonnin namu. Ku yi haƙuri, mun cici lokaci saboda jawaban suna da yawa ne. A hakan ma na tattakaita su. Yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye wannan abubuwa da suka faru na Quran Festival. Ni bana cikin ba su goyon baya, malamai da yawa ma sun kuma juya baya game da abin. Kuma idan magana mu ta ba mu wani haushi, da Allah ka yi haƙuri, ba mu niyyar baka haushi ba, gaskiya muka fada, ko ba haka ba? Yawwa, gaskiya muka fada. Mu ma din ba a san ranmu muke ganin abubuwan da suke faruwa wanda ba daidai ba. Muna so kowa ya kama mutuncinsa, kowa ya kama mutuncinsa. Idan kana maganan bin 'yan siyasa, ba wai ba mu san hanyar da ake bin su ba ne, wallahi mun sani. Wataƙila waɗanda nake da alaƙa da su duk kai baka da alaƙa da su, amma ni ko kiransa bana yi a waya. To me hada da su? Bana kiran sun ce su bani na cefa ne, bana kiran su ce su bani na mai, ko in ce bana yi. Wataƙila kai da zaka ji ko zuwa kai zaka yi mamaki ka ce to kai mala haka ake, haka nake rayuwa. Saboda ni abin da na fi buƙata su yi wa talakawa adalci, ko da ni ba ban ko sisi ba. In Najeriya ta zauna lafiya, kowa ya samu wadata, kowa ya zauna lafiya, ni na ci riba. In ko ka ɗauko miliyan 100 ka bani, Najeriya kowa na wahala, ina amfani miliyan 100? In zan je Kano ko Abuja, Kaduna ko Zaria, ina cikin tashin hankali. In zan je Zamfara, ina cikin tashin hankali, ba tsaro. In na je kasuwa, komai ya tashi ya gauran zabi. Miliyan 100 kwana nawa za ta min? Amma idan yau na tsaya, muka tsaya ni da wane da wane da wane da wane, ƙasan nan ya gyaru, kowa aka waye gari yana jin daɗi. Dan Allah, ko ba ba ko sisi ba, kai din ba za ka ji walwala ba? Amma kai damuwanka kai a ɗauka kai a baka, kowa ya halaka, kowa ya halaka. Kai kana ganin idan da na baya haka suka yi wa Najeriya, kai za ka yi labari yanzu? Za a ba sabi, za ka kawo labari? Ashe kaga ya kamata mu nazari. Kar mu manta akwai ƴaƴanmu, akwai jikokinmu masu zuwa. Mu gina musu Najeriya mai kyau, su taso su ga Najeriya a halin nan. Wala yaran nan sai sun tsine mana. Allah yana ga yaran mu idan suka taso suka ga Najeriya a irin wannan dambal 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 din, to ina ga za su tsine mana, su ce gaskiya an yi iyayen banza, ba abin da suka yi sai cuta, gashi nan sun ba kasan mun taso a cikin wahala. Ya kamata mu yi tunanin 'ya'yanmu da jikokin masu zuwa, ba don kuma sai don kasantuwar gobe mu ta yi kyau da kuma 'ya'yanmu. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan kuma zai faru ne idan kowa ya aje san ransa, kowa ya aje wa son zuciyansa da fifikon kansa akan kowa. To shine za a samu wannan amfanin. Shi yasa na gaya muku wata misali, dattijo ne ya zo yana riƙe da ƙwallon dabino a hannunsa zai shuka. Mutum ne dan shekara 70. To kuma ka san dabino, duk wanda ya shuka ta da wahala ya ci gajiyarta, saboda daɗewa da take bata ba da sakamako ba. Kowane matashi sai ya zo wuce, sai ya ga wannan datti da ɗan shekara 70 yana ƙoƙarin shuka dabino. Sai ce, kai ko baba, kwana nawa ya rage ma a duniya da har kake shuka dabino, har ma kana sa ran ta yi ka ci 'ya'yanta? To kwana nawa ya rage maka bayan ka tsufa? Sai ce, Allah sarki yaro, yau ai wannan ɗin da kaga mun ci mun zo muna shuka, wasu ne suka shuka maka ci gajiyarta. To mu ma shuka za mu yi dan wasu su ci gajiyarta. To kaga magana haka ake yi. Amma a Najeriya lissafin bai kwaci, kowa kawai bai zai samu ya sa kaya mai kyau, ya hau mota mai kyau. To wannan duk ina zaka ji da su? Duniyar ma tana da tabbas ne? Ta dina zaka ji da su? Allah ya mana sabati. Lokacin kira sallah, to a kira sallah sai mu ƙara sallah. Yau karatun da ya zama kamar lakta.